Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Taskar Al'umma ce kafa ɗaya tilo da kuka sani wacce take ƙoƙarin zaburar da ku gami da sanar da ku wainar da ake toyawa a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wacce ake wa laƙabi da Hausa Film Industry. Kar da ku manta, sunana Kabir Isa Manga, wanda ya shirya kuma zai gabatar a yanzu. Da fatan za ku ƙara volume, sannan ku ƙara kusanto da wayarku daidai kunnenku, ko kuma ku iza earpiece ɗinku domin sauraron wannan kafa da take kawo muku wannan labari daga ƙasar Najeriya. A yi jimirin sauraro lafiya.
Masoyina ɗan baba.
A jiya ne muka samu labari da ɗumi-ɗuminsa, wato tsohuwar jarumar Hausa Film Industry wacce aka fi wa laƙabi da Hafsa Shehu, tsohuwar mata a gurin marigayi Ahmad S. Nuhu, wanda ake wa laƙabi a wancan lokaci da Shah Rukh Khan ɗin Kannywood. A jiya ce ta yi wani angwancewa ko kuma ta amarce cikin sirri, wato amarcewar da babu wanda ya san yaushe aka fara shirye-shiryen wannan aure. Kawai katsam sai ji aka yi an gayyaci matan Kannywood sababbi da tsofaffi gurin shagalin wannan biki, wanda kuwa abin da zai ƙara ba da mamaki shine wannan shagali ba a yi shi a wani babban hotel ko wani babban hall ba da za a kashe kuɗi. A'a, ƙofar gida aka samu yadda ake yi da unguwar talakawa, haka aka wanzar da wannan walima, yayin da manyan jaruman Kannywood suka halarci wannan guri. Wasu ma ba su ma samu gurin da za su zauna ba. Da zaran sun tambayi jarumar Hafsat Shehu ina za mu zauna, sai ta ce ba fa gurin zama, don haka in kuna iya tsayawa ku tsaya. Haka dai ta ɗauki kanta daga kan dukkan wasu bure-buren duniya domin rufawa kanta asiri zuwa gidan mijinta, auren da ba a yi masa buri na komai ba. Idan har ban ku manta ba, idan muka ja ku baya kaɗan, jarumar dai ta dawo cikin Hausa Film Industry bayan dai a baya ta yi alkawarin ba za ta taɓa aure ba, ba za kuma ta taɓa soyayya da wani ba bayan marigayi Ahmad S. Nuhu, duba da tarihi da irin tsantsar soyayyar da suka kwasa da jarumin nata a wancan lokacin kafin Allah ya karɓe shi. Amma bayan zama na 'yan shekaru, Hafsa Shehu ta fito ta sanar da duniya cewa zaman zawarci gaskiya bai yi ba, babu daɗi, akwai kunci a cikin zama irin na zawarci. Hafsa dai Shehu, kamar yadda kowa ya sani, jaruma ce wadda a wancan lokaci idan har ka bata labarin fim da nufin ta shiga, idan baka ɗauko mata jarumin nata wato marigayi Ahmad S. Nuhu ba, to ita ma ba za fa ta yi wannan fim ɗin ba, sai dai a haƙura baki ɗaya ko kuma ka ɗauko su, domin ba ta taka rawa a fim in ba da jarumin nata ba, wanda shine tsohon mijinta kafin Allah ya karɓe shi a hatsari hanyarsa zuwa wasa a ƙasar ko kuma jihar Maiduguri. Yanzu dai wannan jaruma ta yi ƙoƙarin komawa cikin Hausa Film Industry, yayin da har muka ga fasta a cikin fim ɗin Adam A. Zango mai suna Gwaska Return da ita a ciki, wanda har an yi casting ɗinta, wato an sata. Daga bisani jarumi Ali Nuhu ya kira ta ya ba ta shawara akan ta janye daga dawowa film industry da nufin za ta yi fim. Hakan ne yasa ta ɗauki shawarar, domin abin da babba ya gano, yaro ko ya hau dala da Goron Dutse ba zai gano ba. Shi sa Hafsa Shehu ta janye daga fitowa a cikin fina-finai. Daga bisani shi ta samu angonta wanda ta angonce ko kuma suka amarce tare da shi cikin ƙanƙanin lokaci, domin ba soyayya suka ɗau lokaci suna yi ba, kuma ba su bari duniya ta sani ba, balle a wallafa a kafar sadarwa face.
Auren kawai aka gani a lokacin da Allah ya nufa za a yi. Fatan mu dai Allah ya ba su zaman lafiya. Amin summa amin.